Babu abin da yake ba mutum daraja irin girmama iyayensa. Bayan rashin tauhidi, ba abin da yake kaskanta mutum a duniya irin shiga haƙƙin iyayensa. Idan ka ga al'amari ya rikice ma, harkar jarabawa ba kyau, harkar tattalin arziki ba kyau, harkar zamantakewa ba kyau, rayuwarka ba ka jin daɗi, to ka duba alhakin iyayenka. Saboda alhakin iyaye baya barin mutum ya ji daɗi. Idan ka sa iyayenka baƙin ciki, sai ka yi shi. In ka sa su kuka, sai ka yi shi. In ka sa su damuwa, sai ka damu. In ka sa su a cikin tashin hankali, sai ka shiga. In ka wulaƙanta su, sai iyayenka sun wulaƙanta ka. Manzo Allah ya ce abu biyu ba a bari a je lahira: da zaluncin mutane da ɗaukan alhakin iyaye. Tun a duniya Allah zai nuna maka darasi akan abin da kai. In dai kana zaluntar jama'a, to a duniya za a fara gani a kanka. Haka in kana tozarta iyayenka, a duniya za a gani a kanka. Ku duba duk girma Annabi Nuhu, amma sai ce rabbi gifirli wal walidayya. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Hatta addu'a da zaka wa iyayenka, Allah ne ya koya maka. Yace wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka ce Allah kai musu rahama yadda suka rene ni ina ƙarami. So da ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni jabberi ba ko bai sa ni taɓaɓɓe ba. So da alaman taɓewa da jabberanci shine saba iyaye. Wassalam.